To yau ƙananan yara 'yan mata, ƙananan yara 'yan mata, in kun ga yadda suke sarrafa waya, irin yadda ake ɓata musu lokacinsu da rayuwarsu akan waya, wallahi ba za ku yi bacci ba. Shi yasa ni dai a fahimta ta, na faɗa na maimaita, duk uban da Allah ya jarrabe shi da 'ya'ya mata, ya fa tsaya ya sa ido a kansu akan mu'amala da wayoyin hannu ɗin nan, ya tsaya ya sa ido akan 'ya'yansa 'yan mata dangane da ƙawayensu. Ba laifi ba ne mutum ya karɓi wayar 'yarsa ya rinka bincika su waye ƙawayenta, su waye abokananta. Zaka zo ne ka gama wahala, yarinya ka ta zo ta jawo maka shiga wuta. Zaka zo ka gama tarbiyyar ka, wani a banza yana kallon ka yana dariya, ya lalata maka tarbiyyar 'yarka. Ta zo ta je gurin miji ba a matsayin mace cikakkiya ba. Wai yanzu ku duba, hatta kai ga samari suna zargin zai iya yiwuwa 'yan matan da suke neman su da aure watakila suna yin shashanci, suna wasa, suna zuwa suna haɗuwa da wasu mazaje na banza. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. To wannan yana daga cikin ɗaya daga cikin haɗurran barwa yarinya ƙarama mai ƙaramin shekaru a bar mata yanci a hannunta. Daga cikin yancin da kuke basu, wayoyi. Bawa yarinya ƙarama babbar waya, waya rugurguje tarbiyyar 'ya'ya take yi. In ta kama larura sai an bata wayan nan, to a sa ido a kanta. Kuma ku daina bari samarin 'ya'yanku suna sai musu wayoyi masu tsada suna aiko musu. In ma ya saya mata, to ya saya mata daidai gwargwado wanda za ta magance larurar kira da amsa kira. Ba wai ya sai mata waya, saurayi ya sai mata waya ya rinka turo mata videos na zina ba. Yarinya ki bata san tsiya ba, saurayinta ilalata ta, saboda ya sai mata babbar waya mai tsada, sai ya rinka ɗaukan hoton bidiyo na zina yana tura mata. Tun tana ƙi ba ta buɗewa, har ta zo tana buɗewa, har ta rinka sha'awa, har ta rinka sabawa, har ita ma ta rinka ɗaukan hotunan wasu abubuwa na fitina tana aika masa.